Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi! Cikakken bayani akan bidiyoyin da aka kama da Baltazar, matashin da aka kama da bidiyoyin mata 400 waɗanda ya lalata da su a ofis ɗinsa. Kamar yadda a binciken da aka je yi, an je binciken zargin da ake mai na ɗebe wasu kuɗaɗe, kawai kuma sai aka ci karo da bidiyoyin matan da yake lalata da su a cikin ofis ɗinsa. Wasu daga ciki da yawa ma'aikatansa ne, wasu kuma daga yawa daga cikin matan mata ne waɗanda suka kasance mataye a gurin manya-manyan mutane a cikin ƙasar nan, wanda a yanzu haka bidiyoyin da suke ta yawo a kafofin sada zumunta nasa wanda yake lalata da su ya yi matuƙar yawo a kafofin sada zumunta. Haka zalika a halin yanzu ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara da kuma irin bidiyoyin da ya saki. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta a yanzu haka shi ne na bidiyoyin da aka kama wannan matashin watakon mai suna Baltazar yana lalata da mata har guda 400, wanda a yanzu haka wannan bidiyon da aka kama shi da su ya yi matuƙar jawo mai asara a cikin rayuwarsa, domin a halin yanzu a gurin aikinsa an yi suspending ɗinsa. Haka zalika kuma duk matan da aka kama da fuskokinsu a cikin bidiyon su ma a halin yanzu an dakatar da su daga aikin da suke gudanarwa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bayanin, ka tsaya ka saurara ka ji yadda al'amarin ya kasance.
Wannan shi ne labarin da yake trending a Afirka da ma wajen Afirka baki ɗaya. Mutanen da suka dinga tagging ina akan wannan labarin suna da yawa. Har sai da na ga cewa a halin yanzu ana zargin ɗaya daga cikin matan fa da kashe kanta saboda ganin da cewa asirinta ya tono. Maybe akwai darasin koyo a cikin labarin. A farko shi wannan mutum sunan shi Baltasar Engonga ko Ngogo ne, nan ban iya faɗa sunan ba, ku gyara mu a comment section. Babban jami'in gwamnati ne a ƙasar Equatorial Guinea. Baltasar Engonga Director General ne na National Investigation Agency. Kamar ka ce ne shugaban hukumar EFCC na Najeriya. Makamanci haka, to sai ake zargin shi da wadaƙa da wasu maƙudan kuɗaɗe. To garin bincike ana so a kama shi da laifin wadaƙa da kuɗaɗen mutane. Kwatsam sai aka ci karo da yayi recording ɗin yadda yake lalata da matan mutane sama da videos sama da 400. A cikin matan har da matan manyan-manyan shugabanni a ƙasar. Kuma kenan allura ta tono garma. Da yawa daga cikin matan ma an ce ma'aikatan ofis ɗinsa ne ka gansu nan a ciki allegedly. Wannan kaɗan daga cikin list ɗin matan da ake zargi yayi wadaƙa da su. Ciki har da matar ƙanin shi, matar uncle ɗin. Cikin matan har da matar attorney general fa da kuma 'yar gidan director general ta kuma na 'yan sanda na ƙasar baki ɗaya. To cin karo da videos ɗin nan sama da 400 ne fa yasa aka yi suspending ɗin shi da kuma sauran matan da aka ga videos a cikin wannan wajen. Sannan kuma gwamnatin ƙasar Equatorial Guinea ta fara saka kamarori a duka ofisoshin ma'aikatan gwamnati. Tare da kullum nake ba wa mutane shi, kada ki yadda ki recording kanki ko kai recording ɗinka ka tura wani ko ki tura wata. Ba ma iyaka wannan ba, kada ki yadda wani ya recording ɗinki ko kuma wata recording ɗinka. Idan zaki tambayi shawara ta, wallahi ko mijin da kika aura kada ki yadda ya recording ɗinku. A ƙarshe dai ba gogewa suke. Wannan mutumin ya haura shekara 54. Kai a ta ƙarshe dai ruwa a cokali ya ishi mai hankali wanka. Allah shi yawan baki ɗaya da samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa sun fito suna bayyana cewa ya kamata a ɗauki mataki a kan mutanen da suke aikata irin waɗannan abubuwan, domin a halin yanzu maganar da muke muku an bayyana cewa kowane ofis daga cikin ma'aikatu za a ringa sa CCTV kyamara domin su ringa ganin abubuwan da ake aikatawa a ciki, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta.
Bayan cafke shi da aka yi, a yau 'yan jarida sun samu nasarar yin hira da shi, sai suke tambayarsa wai Baltazar, wai a sakamakon wannan bidiyo da aka kama ka da shi na waɗannan mataye da kai wa lugudan itatuwa, ka yi nadamar faruwa hakan? Buɗar bakin Baltazar, wato Bu'i ta Albarbari, cewa yayi wallahi shi bai nadama ba. Ba kawai normal jigar-jigar mata ba, har matan shugaban ƙasar da matan gwamnoni har da 'yan uwansa mata na jini, babu wace ya bari. Inda kin yi kurosin ta gabansa, wallahi sai muke da gudan itatuwa. Kai, Baltazar ba ƙaramin mutumin banza ba ne. Ya ce shi bai yi nadamar hakan ba. Dalilin sa anan ku shine ya ce dukkanin su waɗannan matan guda 400 babu wacce yi wa dole a cikin su, kowace da santa da ra'ayinta. Matan aure fa, kowace da santa da ra'ayinta ta zo aka wannan lugudan mage ce. Saboda haka shi ba nadama, ba rafin ɗin su yi ba. Kai, ga wata ma nan kun ganta nan, kun ga watanta fitowa ce tana kuka, tana cewa ita dan Allah gafarce ta tun kafin bidiyo ya zo kanta, saboda ta san cewa tana layi. Shi duk wacce zai rubuta marke sai ya sa kyamara ya yi recording ya zube a kwamfutarsa. Shi fa laifin da aka mashi shi garin bincike a ga inda ya yi laifin aka wakulo wannan bidiyon ya zube su. Mutum banza, dan yamma, shugaban masu itatuwa. Kai, shi duk kalan mace ba wacce bai yi lugudan marke ba. Kuma wallahi tallahi yayi gaskiya, saboda dalilin da ya bayar akan cewa shi bai nama ba, dukkanin waɗannan matan da matan auren da waɗannan ba matan auren ba, ya ce matan auren inda a ce suna samun yadda suke so a wajen mazajensu, ya ce wallahi ba za su zo wajensa har yi wannan abin da su ba. Ce saboda haka ce shi baya na dama. Saboda haka shawara a nan shine, idan kana da mata kasancewa ba ka kai mata, kuna da matsala ɓangaren gudan itatuwa, zarmalulu baya kaiwa, billahi azim tun kam ta fara zaga ta ringa samun irin su Baltazar ɗin unguwar ku, dan babu ina irin babu Baltazar yan lugudan marke buɗe ta Albarbari, kowace unguwa akwai shi. Wallahi mace in dai babu marke, wallahi duk san take maka ta zaka ta za samu wani. Tsoron Allah su kalilan ne a ɓangaren itatuwa ne. Shawara a nan, idan ka san ba ka gamsar da iyalinka, ka ɗauko kafa da kafa a sirrance ka zo ka same ni. Ina nan a zaune a Zoo Road, shagon mu na Marke Multimedia Association Party. Ka zo ka gyara kanka, ka yi wa marken ka sabis da garan bawul, a gyara ka domin matarka ta ringa ka ringa kai mata har ɗolanka, ku zauna lafiya. In ba haka ba kwa za a tara maka 'ya'ya, kuma wallahi ba 'ya'yanka ba ne, 'ya'yan Baltazar ne. Ka rufe hanka asiri. Wannan abin da ya faru aya ce akan mazaje wanda ba sa gamsar da iyalansu. Kun ga fa matan aure da masu zuwa wajen su ne musu marki, saboda marken sa yana kaiwa. Sai a kiyaye, a kula da lafiya. Kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya jahilci. Marken ka jarin ka ne, in babu marke kana cikin lokacin yanayi bai faru. Saboda haka ci gaba da kula da marke.
To mai sauraro, waɗannan su ne cikakkun rahotannin da suke ta yawo a kafofin sada zumunta da irin cece-kucen da ake a kan fitar bidiyon wannan matashi mai suna Baltazar, wanda a yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka, kuma me za ka iya cewa a kan wannan bawan Allah? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.